Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'a masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. Akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran kewayenta. Da mu je ɗan takaitaccen hutu. Idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'inmu.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin gida. Muna tare da Malam Fuad Yusuf Abdulrauf, wanda limami ne a wato hospital nan na birnin Ankara, wato Hospital Ridge. Matashi ne kuma malami ne da ke karantarwa a koda yaushe. Shi yasa yau maudu'inmu game da batun matasanmu muka ɗauko. Yau an waye gari yawancin matasanmu suna gaggawan neman abu da sauri. Sai ka ga matashi yana son a ce ya samu kuɗi ko ya samu wani abu, ya yi kaza da gaggawa, yana son wannan abin ya tabbata. Shin ire-iren irin waɗannan abubuwa da suke yi ya dace, ko ya ya kamata matashi idan ka tashi ka nemi abu wanda yake halali ɗinka? To, da yake muna tare da malamin da ke tare da matasa, domin a masallacin nan na Ridge Hospital yawanci matasanmu musamman masu aiki suke zuwa wurin. Shi yasa na san yana jin magana yau da kullum, ana kiran shi, ana zuwa neman fatawa da abubuwa. Shi yasa mun so mu je wurin Malam Fuad. Malam Fuad, barka da shigowa.
Barka Hajiya, Hajiya, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, Malam Fuad, ya kokari?
Wallahi alhamdulillah, mun gode.
To, Malam Fuad, ga maudu'i.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan mun gode wa Allah Jalla wa ala, muka yi salati ga ma'aiki, muka yi dadda sallama zuwa ga 'yan uwa musulmi, wanda yake wajibi ne tsakanin musulmi da musulmi.
Jalla wa ala.
To alhamdulillahi, kamar yadda Hajiya kika yi magana akan topic shabab, su samari su ne asasuddin, su ne gimshiki na addini, kuma su ne gimshikin duk wani gari da wani anguwa da za a samu cin gabanta duka, to ya fito ga samari. Shi yasa su samari su ne waɗanda ya kamata a rinka kula da su, a sa idanu a kansu. Hakki ne da al'umma gaba. In kika duba, kamin in shiga cikin magana, lura da sahabban Manzo Allah yau sallallahu alaihi wasallam, waɗanda muke kowa ke so a Ce ya zamo irinsu ko ya kwaikwaye su saboda gaskiyan tsayuwansu tare da ma'aiki. Za ki ga su duka shekarunsu fi shabab ne, a cikin samarintaka ne. Domin kika duba, Sayyidina Ali ya karɓi addini shekara 11. Sayyidina Abubakar lokacin tsakanin shi da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da nisa ya karɓi addini ko? Haka suke, haka suke, haka Sayyidina Umar, haka Sayyidina Uthman da saura, dukansu suna cikin samarcinsu. Shi sa duk abin da ake neman a samu natijan shi, samarci ake duba. Shi sa iyayenmu ke cewa yara manyan gobe. To alhamdulillahi, Allah madaukakin sarki dai ya yi muna umarni. Duk wani iyaye, Allah ya maka wani umarni mai girma. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum. Ya ku wayanda kuka yi imani, ku yake ku kiyaye kanku, wa ahlikumun nara, sannan ku kiyaye 'yan uwanku da barin shigan wuta. Mana duk abin da zai fidda 'yan uwanku da barin hanya madaidaiciya, ku yi ƙoƙari ku samar da kanku, ku samar da su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga hadisi wanda aka ce an Ibn Umar radiyallahu anhu kala, Ibn Umar na cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki na ce mana, kullukum ra'in, dukkaninku rayayyu ne, wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi, dukkaninku za a tambaye ku a bisa ga abin da Allah ya baku na kiyo. Mana abubuwan da Allah ya baku na ni'ima duka kamar abin kiyo ne gare ku. Ji maganar da ma'aiki ya ci gaba, shi ya ce, al-imam ra'in wa mas'ulan an ra'iyatihi. Limamu mai kiyo ne, kuma Allah ya tambaye shi akan abubuwan da Allah ya ba shi kiyo. Yanzu mu duba limamu, me limamu zai iya yi ya contribute ma youth, ma samari, wanda yake samari zai gano tafarkin Ubangiji don ya kau da barin abubuwan da zai kai shi ga asara. A cikin abubuwan neman sauri ko neman shiga inda bai kamata ya shiga ba, ashe hakki ne na liman ya falkar da jama'a. Liman ba lalle kawai ba da sallah kadai ba, ashe hakki ne ma na liman. Saboda ai ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulan an ra'iyatihi ko? Ashe liman ma ya kamata limamai mu farfado ma. In yau kana da masallaci, kai ne limamin masallacin, kai ke faɗi wa'azi, why not ka bring out wani abu da ake ce youthful seminar, kamar taron da za ka yi na samari. Ka invite samarin da ke anguwanku, misali yaran makaranta ko from 15 to 18 ko 18 to 20, samari dai, ka ajiye su, ka zauna da su, ka yi musu gargaɗi ko da twice in a month, sau biyu cikin wata, don su san rayuwa, don su san mashigansu da mafitansu da abin da bai kamata su sa kansu a cikin ba, da abubuwan da in sun sa kansu a cikin zai zama musu ci gaba ne ga addini. Saboda addini ya encourage ɗinmu duk abin da zai kawo cin gaba a cikin addini da community mu, ya kamata mutum ka samu kanka a cikinsa. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulan an ra'iyatihi. Namiji wanda ka zamo shugaban gida, miji kenan, kai mai kiyo ne. Allah ya tambaye ka kiyon iyalin da Allah ya doki ya baka. Kana da yaro, kana da budurwa, ashe kai kuma uba, hakki ne a kanka ka ajiye wato iyali da yaran da ka haifa, wanda suna girma sun kai munzilin samari, ka ajiye su, ka karantar da su rayuwa, ka karantar da su abubuwan da in sun sa kansu cikin zai zama musu fitina. In sun kiyaye Zai zama musu alkhairi. Ashe kai kuma wajibi ne a kanka uba, wanda ya kamata ka channel wannan abubuwa. Sannan hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ya ce: "Wal khadimu ra'in fi malu sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati." Hadimi wanda yake kai, kamar misali, worker ne, hadimi ne wanda yake an ajiye ka, ka ta duban shop, ka ta duban aikin mai gidanka ko menene. Kai mai kiwo ne, kai kuma za a tambaye ka ya ka handle wannan position da aka doki aka baka, na an bar maka shago ka duba, na an bar maka ma'aikata ka duba, ka zamo shugaban ma'aikatan nan. Wa'annan duka Allah zai tambaye ka a kai. Wannan hadisi malam ya ce muna muttafaqun ne alaihi. To, babban magana da hadisin ya cika da shi, shi Manzo Allah ke ce: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama alaihi aljanna." Manzo Allah na cewa ba wanda aka bashi abin kiyo, amana, sai yayi gash, wato yayi cuta, yayi rufa-rufe, yayi mummunan aiki ko mummunan hali a bisa ga abin da aka bashi amanan nan, face Allah ya haramta mai shiga aljanna. A nan za mu gane ashe shiryar da samari responsibility mu duka ne, saboda samari amana ne gare mu. Saboda haka Allah ke ce muna mu kiyaye iyalinmu da 'yan'uwa da iyalinmu da kanmu. Ashe samari kuma iyali ne a cikinmu. Hakkin samari yana kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata tabi'a, sai kaga Manzo Allah ya kira ayyuha shabab, ya ku taron samari, ga yanda Allah ya ce ku yi rayuwanku. To in ba an dawo daga karantarwan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an miƙar da samari kan kiran Allah da kiran Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, samari zai rinka ganin wani rayuwa da yake ganin wannan rayuwan nan shine rayuwa mai kyau, alhali wannan rayuwan nan ya nisantar da shi da barin rahaman Allah jifa sau 70 a cikin wuta. Yana cikin abubuwan da yau aka yi amfani da shi ake kauda hankalin samari da barin himmatul aliya, himma mai girma a cikin rayuwa, shine ƙofofin sadarwa, social media. Me yasa muka faɗi haka? Yau ka duba, wa'annan ƙofofin sadarwa suna da alkhairansu, suna da shururunsu. Amma in kika duba samarin yau, sun fi emphasize kan sharrorin shi, sun fi miƙa kai da hankali zuwa ga sharrorin da ke cikin, ya fi alkhairan da ke cikin. Hajiya, yau za ki ga samari ko musulmi ne, in ya zauna kan social media, an kira duk salloli yana zaune kai. Da zai yi amfani da wannan kafar sadarwan ya yi alkhairai masu yawa, a'a, yana amfani da wannan kafar sadarwan domin ya saci arzikin wani, ya yi wasa da hankalin wani, ya karbi arzikin shi. Wa aklu amwalun nas bi ghairi tibin nafs. A ci arzikin mutane, yana kallon wannan ne rayuwan da zai samu sauri da shi. Yau wayannan samari suna ganin cewa a'a, ya fita ya je ya aiki mai ƙarfi kamar yadda Manzon Allah ke umurtan sahabbai, ku nemi halali. Shi wannan kafar sadarwan shi haramun yake neman da shi. Ya ci, ya doki wannan abin ya zauna yana kai tun safiya har dare, Ba ibada ba, ba aiki ba. Menene abin nufin shi? Yaya zai yi ya saci arzikin wani, ya yi mai karya, ya yi amfani da hankalin shi domin ya samu mai arzikin shi. Sai ki ga kaman ana daukan role model wanda bai kamata musulmi ya doki ba on social media, domin yana ganin wani, a'a, ya yi wannan aikin banzan, yau ya zamo popular person, yau yana rike da manyan motoci, yasa role modelin shi ne, shi yasa shi kuma ya kamata ya aikata wannan. Amma kuma wa aka ce mu yi kwaikwayo? Manzon Allah sallallahu alaihi. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmul akhir. Shi yasa wa'annan kafar sadarwa, inda mutum musulmi zai yi amfani da shi akan hanya mafi alkhairi, da na farko musulmi ya yi amfani da shi a wurin da'watul Islam, ya yi kira zuwa ga musulunci, ko musulmi ya yi amfani da shi a wurin business. Yau ana aiki da yawa, ana business da yawa akan kafar sadarwa. Kana sadda wani abu, za ka iya ka zo kai ka sadda shi, ko ka gaya ma al'umma ga abin da kake sayarwa, halalinka, mutane sun sai, mutane sun yi amfani da shi. To, akwai ilimi da yawa, courses da mutum zai iya yi, ko na wurin neman aiki da wurin arziki da mutum zai iya amfani da su da yawa a wurin mai kafar sadarwa. Amma mu samari mun mika koko mun fi dogaro da abubuwan da zai kai mu zuwa ga wuta, abubuwan da zai fidda mu daga barin rahaman Allah. Yau, wani kwanakin baya, wasu yaran school da aka zo aka karbi phone hannunsu, aka bude, ba abin da yake da yawa cikin video gallery su kamar, excuse me to say, abin ga pornographic abin ga zalla. Shi yaro ke tashiwa cikin dare na kallo. Abin da yaro ke kallo kenan kamin ya yi kwana. Aina rahmatullahi fi ayati? Ina rahman Allah? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Da a tambaye, inna sam'a wal absara wal fu'ada kullu haula'i kana anhu mas'ula. Duk gabobinmu, idanuwanmu, kunnuwanmu, duk akwai abin tambaya a kan shi, saboda ai abin kiyo ne aka bamu. Allah ya ce zai tambaye, wala sawfa tus'aluna yawma idhin anin na'im. Allah zai tambaye mu akai. Yau yaro samari, kafan sadarwa ya sa ya hau, abin da ya download zalla akan phone shi shine miyagun abubuwa, pornographic movie da wasu abubuwa. Dan Allah, wani basira zai samu da imani a cikin yin haka? Babu ko? To, inda samari ya sa ido kenan. Sa'annan na biyu kuma, samari na neman sauri a rayuwa. Fa innal ajla min ash-shaytan. Sauri yana daga shaidan. Samari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce sahabbai dukkaninsu su zamo amilun, masu aiki. Shi sa zaki ga Saidina Abubakar yana sadda sayarwa. Har Saidina Abubakar ya bar duniya, bayan wafatin Saidina Rasulullahi ya yi khilafa, bai taba cire kudi cikin kudin musulunci ba. Bal kudinsa da yake aiki da shi, ya yi amfani da shi har ya bar duniya. Haka nan sahabbai, Saidina Usman, Saidina Umar da saura. Saboda Saidina Umar yana khilafa ma, yana zuwa kasuwa, ya je duba aikin shi da komin shi, ya ajiye ma'aikata ya komo gida. Ya kamata samari ya zamo mai kokari bil jiddil aliya, kokari maɗaukaki, domin ya nemi abin da zai karar da kanshi da barin mai hasara da walakancin duniya na daga arziki. Aiki aka ce a yi, ƙoƙari aka ce a yi, himma aka ce a sa a nemi. Ba ce samari ya zamo alkasal, Mai kiwiya ba. Yau Hajiya, samari ya zamo mai kiwiya. Wata tabi'a, kamar yadda na yi magana kafar sadarwan ga, tun dare za ka gan shi yana zaune kan kafar sadarwa. A kira assalatu, lokacin assalatu, wallahi lokacin zai kwana. Ana kiran karfe 4, lokacin zai kwana, karfe 10 zai tashi yana sallah asuba.
Subhanallah.
Abin da kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai in kana son ka ga alaman munafuki da wanda zai rayu har ya mutu bai da imani, shine wanda bai samun sallan asuba tare da jama'a. Amma yau abin da samari ke ciki, yana kan nan wai shi yana neman kuɗi kenan. Da safe da ya kamata samari ya tashi ya je ya yi aiki ko, lokacin samari ya kukkulle kofofin, ya kunna air condition, ya saura kwance, she maraice karfe 4 zai fita daga bacci.
Na sallan azafar.
Sallah azafar, sallan lasar ya bar su, yanzu zai zo ya tariku salat, jamu salat. Ina rayuwa ke kai samari? Kin ga wannan afkaru hadama, wayannan tunani ne waɗanda yake suna rushar da rayuwan mutum. Saboda abin ga wa ayyamul hadasati faqtanimha fa innal hadasata la tadumu. Rayuwa na samartaka ya kamata mutum ka amfane shi da ƙoƙari, saboda samartaka bai dawwama. Yau kana ganin Hajiya, kana da lafiya, amma me ka yi amfani da lafiyanka yau saboda gobenka?
Shi yasa aka ce tun a kuruciyanka ya kamata ka nemi.
Aiwa, ka nemi abin yi, ka yi ibada, saboda lokacin da ka yi girma ba za ka iya yi kamar lokacin da kake samari ba. Yasa ayyuha shabab, ya 'yan uwayena samari, mu koma zuwa ga karantarwar Allah, mu koma zuwa ga karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da zai sabar da mu da barin wannan wahala da muka samu kanmu a cikin. Allah na ce muna, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'alan nasi. Allah ya zamo da mu, mu al'umma, ga mu nan kwanciciyar al'umma, domin ranar tashin alkiyama mu zamo shaidu ne ga mutane. Mu al'umman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu shaidu ne, mu za a doke mu a yi alfahari da wasu al'umma gobe. Tambi kanka rayuwan da kake cikin ga a matsayinka na samari. Yau, duba wani abin mamaki, duk satan da za yi, da za ki gan, da an kama barawo samari ne.
Haka nan ne.
Ko?
Na tsoho za shi ya yi sata.
To da samarin nan lokacin da ya je satan nan, da ya channel energy shi cikin wani abu very profitable, ya ci gaba da rayuwan shi da kuma karkaran da yake da gari da yake, da ya amfanar da abin ko?
Haka nan ne.
Amma ya channel wannan energy zuwa ga neman sauri, al'ajil mina shaitan, sauri daga menene? Daga shaidan ne. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Shi sa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan jawo hankalin samari da yayi ƙoƙari yayi aiki. Sahabi ya zo wurin ma'aiki Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, yau abin da mu da iyalinmu za mu ci babu. Manzo Allah ya bar aka ba shi kuɗi. Ya zo ranar na uku, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tattara kuɗin, a je a sayi mai kayan auya domin ya yi aiki ya iya ciyar da kanshi, kar ya nemi, kar ya dawwama da tambaya. Manzo Allah ya bayar, sahabi ya koma ya je yana noma. Wani shekaru da ya komo, wasu shekarun da ya wuce ya dawo wurin Manzo Allah ya ce, ni ma zan fidda arzikina in taimaka ma du'afa waɗanda ba su da shi.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da samari, akwai wani ana kiran shi empowerment. Ya kamata mu empower youth, samari. In kana karkara, Kana anguwa, Allah ya baka arziki, Allah ya baka wata matsayi, ya kamata ka duba samari wanda yake iyaye ba su da iko ka empower shi. Kana ka doke shi, ka je ka sa shi plumber, ka je ka sa shi wani aiki. In ya koyo aikin nan, gobe a karkaran nan ana neman electrician, an kira shi. In light na batawa, an kira shi. Ko kaga ka indirectly ka taimaki community kenan. Amma an bar samari idle, zaman base da zaman fira yana cin lokaci, Hajiya.
Balle zaman base.
Da yawa.
Jana'izan ba gawa.
Aiwa, da yawa samari sun zamo, samari ya zamo almutamanni.
Ma'ana almutamanni?
Almutamanni shine mai dogon guri. An zauna base, an yi fira, na je America, mun je America. Ya iya in ka ce mai ya gwada ma duk cities cikin America, ya gwada ma. Har ma a zo ana kiran shi America, America. Yana zaune base kullum, kamin ya farfado.
Yan America sun je America.
Sun je America, furfura ya zo masa. Tarumul izza summa tanamul laila, yaghusul bahru man talaba lu'ali. Kana son daukaka, kana kwanan dare, baka aiki, baka kokari. Wanda ke neman zinariya, je ka duba yanda ramin da suke shiga, ramin da suke shiga domin suna neman su riske mai zinariya. Shi sa duk mai nema ya zamo wani abu na daga samari, ya kamata ya samu a mai himma, madaukakiyar himma, ya yi aiki da shi domin gobe gurace-gurace shi da yake neman nan ya iya ya cika. Amma in ka zamo kana guri, kana burin wani abu, amma baka aiki, shi ka zama mutamanni. Kamin yublal jismi, yana bata jiki ne, yana bata rayuwan jikin mutum. Alhali wa huwa jadid, jikin ma sabo ne. Amma samari ya zama mutamanni. Sannan abu na uku shine samari ya ƙare rayuwan shi gaba ɗaya a cikin abubuwan da bai yi ma rayuwan shi amfani. Kamar misali, samari ya zamo mai kwadai. Me yasa samari ya zamo mai kwadai? Ya bai aiki, ya san ya iya ya zo wurin Hajiya, Hajiya, yau ba wani abinci. Hajiya ta bashi 10 cedi, Hajiya ta bashi 20 cedi, Hajiya ta bashi abinci. Ya san in ya tashi marance, ya zo wurin Hajiya ya samu abinci. Ya zo wurin wane abokin ga ya sai abinci mu ci. Kin gan samari ya zamo makwadaici. Makwadaici kuma, Hajiya, Mai wahala, an iya a yi komai da shi.
mai wahala.
Shi yasa ki duba, duk wani mugun aiki da za a yi, ana neman samari makwadaici wanda bai kulla ma rayuwan shi komai ba, sai a yi amfani da shi a yi wannan mugun aiki.
A yi amfani da shi a yi wannan mugun aiki. Allah kiyaye mu da mugun aiki. Da haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya. Eh, duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadar English nake gabatar muku. Ina tare da Sheikh Malam Fuad Yusuf Abdulrahuf, wanda yake limami ne na matasa na Ridge Hospital, wani babban asibiti ne daga nan birnin Ankara. Muna magana ne game da batun matasanmu, yanda wasu matasanmu suka gurbace rayuwarsu na neman abu da gaggawa. Kaga matashi ya tashi, shi ba aiki yake ba, ba sana'a yake ba, ba komi yake ba, amma yana son ya samu kuɗi. To, Sheikh ya mana magana cewa kwaɗayi yana cikin irin abin da ke kawo wa'annan abubuwa. Amma ina son tambaye ka, Malam Fuad. Ɗazu ka yi batun zaman jana'izan ba gawa. In na ce zaman jana'izan ba gawa, shine zaman base. Za ka ga wani 24/7 ba inda yake shi base. To a cikin haka irin rashin aikin yake sa wasu sace-sace, yake sa wasu shaye-shaye. Wani irin magana za ka yi game da waɗannan ababe?
Wannan abubuwan na farko, ɗazu da nake magana, na yi magana na ce dukkaninmu masu kiwo ne, an tambaye mu akan abin da muka yi kiwo a kai. Abin da ya zamo farko shine iyaye. Samari in yana tashiwa, kar a bar idleness ya zamo abokin shi. Kar a ba samari hanyar wasanni da yawa. Yanzu in yaro ya tashi yana koyon plumber, yaro ya tashi yana koyon electricity, electrician, yaro ya tashi yana zuwa aiki, ana gwada mai yanda ake nema, ya zauna base tun safiya har maraice, yana da abin yi. Isa ya kamata a introduce yaro to abin yi, entrepreneurship. A introduce yaro ya fahimci kamar duk lokacin da rayuwa muke cikin, every seconds da minute yana da very valuable and important. Mutum ya iya abu da yawa a cikin lokaci guda in ya san amfanin lokaci, mura'atul waqt. Shi sa samari, ba ce ka zauna base ba, amma ka yi abin amfani, ka bar rayuwanka ya yi maka amfani, kar ka zamo mai zaman kashe wando. So da yawa za ki ga inda aka form base nan, wanda ya form base nan, maybe wurin aikin shi ne. Shi ya je ku kuna zaune, shi yana, kin ga kamar shi yana da shagon sadda kayan wani abu, yana sadda abin, ku kuma kun zo zauna kuna fira, ana fira wa an zo ana ta saye, shi yana ribantar lokacin ku. Shi sa in ba mu gyara wannan rayuwa ba, samari, ka zamo kana dokan lokacinka da amfani, kana wasu abubuwan da zai maka amfani saboda gobe. Amma ka zauna tun safiya har marance, wurin kake zaune a kawo abinci ka ci. Wani ya zo ya park lorry ya sai abinci a ci. Wani ya zo ya ce, "Chale, yau dai zan wuce gawan," ya baku. Kana rayuwa irin haka.
Kana kashe zuciya.
Kana zuciyanka, mutuwan zuciya. Mutuwan zuciya kuma ba kyau. Wallahi wanda zuciyan shi ya mutu, rayuwan shi na da ban tausayi. Wanda zuciyan shi ya mutu, yana karban kyauta ma har da walakanci. Kyautan da ke taruwa da ke tare da reni da walakanci, Manzo Allah ya ce bai da amfani. To shi sa mu duba, mu gyara wannan abin. Yau in yaro ya fara zaman base, samari ya fara zaman base, bai da abin yi, the next thing zai je ya zauna inda suke build castle in air, kamar suna ana mutamannai, kamar a zauna ana maganan abin da ba iya, ba aikin shi. Ni na yi kaza, ni na yi kaza, amma Ba a yunkuri Aiwa, ba yunkurin aiwatar da shi.
aiwatar da shi.
Ai kin ga kamar misalin gwamnati, in shekara ya faro, yana da plan, yana da budget ko? Bayan ya yi budget, shekaran ga gari na neman 50 billion ko $100 million. Okay. Bayan ya yi magana, ya zamna, ya yi lissafi ga abin da ake nema ko, yanzu menene next? Ya zai yi ya samu? Shi ya duba taxations ko, in ya duba inda tax zai fito, inda zai duba revenues da abubuwa, yanda zai yi ya iya tara wannan abubuwa, wannan arzikin, don ya aiwatar da wannan abin. Kai kuma mutum ya kamata kana da wannan fikira, abin da kake son ka yin nan. Ok, shekaran ga ina son in sayi mota. Motar nawa? 1 billion. Ya zan yi in samu 1 billion? A aiki na guda ne, bari in kara aiki guda kai. In na ce zan saurar da sadda pure water ga ban samu, bari in kara sadda phone kai. Kaga ka zamo al'amil, mutum ne mai aiki.
In wannan bai yi ba, wannan
wannan ya yi. Kana aiki towards abin da kake son ka yi mai ka riske a rayuwa. Wannan samarintaka mai amfani kenan.
Yanzu kamar malam, yau an wayi gari an kawo yara ƙanana, an kashe musu zuciya. Me kashin zuciya? Ana sa su bara. Za ka ga wani matashi ne, la'alla ɗan hannun shi ne, ɗan wani gauce, ɗan wani kafan shi, sai ka ga yana bara. Amma ka ga wani ma shi ba shi da ƙarfin yin wannan, amma yana sana'a.
Kamar yadda muka yi magana, mutuwan zuciya mugun abu ne. Sannan kuma har wa yau iyaye, ba abin da mutum halakal. Kin ga akwai wani aya, ni kullum wannan ayan komi aka ce mutum ya yi, ni ba zai bani tsoro ba, saboda Allah ya ce, "Khalaqal insan, allamahul bayan." Allah ya halicce mutum, Allah ya fahimtar da mutum ilimi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, Ar-Rahman khalaqal insan, allamahul bayan. Mun halicce mutum, sai muka sanar da shi ilimi, muka ba shi bayanayyan ilimayyan komai. Isa mutum shine halittan da duk wani yanayin da ya samu kanshi, in dai ya yi yunkuri, to ya iya yin abin da yake so ya yi. Shine yau in mutum na da disability, right? In an sa hankalin shi, in an sa shi wani aiki da disability shi na, ya yi aikin.
Sosai.
Muna da wani gurgu karkaranmu nan, Hajiya, yana zaune cikin wanga ne, ya sunan?
Wheelchair.
Wheelchair nan. Amma wallahi in ya gyara maka fan, TV da wasu abubuwa, kin yi mamaki. Wato shi ne yake fadiwa baban shi da wannan halin da yake cikin, baban shi ya kai shi ya je koyi aiki. Kin ga yau ya zama ina da community na amfanuwa da shi.
Akwai waɗanda na gani, wasu makafi ne, ba su da ido. Akwai wani da na gani, shi ma kaman gurgu ne. Ya buɗe wurin gyara irin
kujeru, yes.
Wheelchairs nan.
Yes.
Shi yasa ya ɗauki waɗannan masakai waɗanda ba su da kafa, ba su da, su ke aiki tare da shi.
Tare da shi.
Amma yau za ka ga wani makafo ne ma yana aiki sosai.
Empowerment kenan.
Za ka ga wani ba shi da kafa ba yana aiki sosai. Wani ya ce shi bai son ya je ya bara, amma wani da ƙarfin shi, shi ya kashe ma kanshi zuciya.
To, kurciya bai amfani ba kenan. Kamar yadda nake gaya muku, shi ma'aiki sallah, duba shekarun ma'aiki lokacin da ma'aiki ya tashi.
sallallahu alaihi
Ma'aiki na shekara 10, ba bar shi sagaga ba. Ma'aiki wa huwa ra'il ghanam. Ma'aiki yana zuwa kiyo. Masu dabbobi in sun tara dabbobi 100, 200, 300, sai a nemi ma'aiki. Sai ma'aiki ya rinka kai dabbobinsu kiyo.
In ya kai dabbobin kiyo, sai su biya shi. To amma wani abin al'ajabi tare da ma'aiki, duk dabbar da ma'aiki ya kai shi kiyo, dabbobin sai su yi kyau su fi kowane dabba a garin, saboda ƙarfin mu'jiza na ma'aiki Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, ma'aiki kin ga ya fara aiki tun a kurciya, yana neman abin da zai rufe ma gida asiri. Haka ya tashi cikin haka har ya zo ya yi aiki da Nana Khadija. As a businessman, yana zuwa a merchant, a je a sadda kaya a dawo. Ba bar shi sagaga ba. A cikin wannan kai kawon ya hadu da Sayyidina Abubakar ko? To haka suke fal amsal, fal amsal, fal amsal. Abin da nake son mu falkar da samari yau shine, inda kake yau, inda kake yau, in ka sa himma, wata rana wala Allah kai ne wanda za ka fi kowa arziki a garin da kake. Kaka duba where you start. Inda kake yau, kokarinka ya determine kujeran da za ka zauna. Wa zu himmatul aliya, kaga wanda ke da himma maɗaukaki, yanalu ma yarumu, yana samun abin da yake nema. Wa fi mustaqbal yakunu ma'al kubara, nan gaba zai zamo tare da manya. Wallahi akwai kullum darasi ne da wani yaron da lokacin da nike karantarwa daga Nima, ana ce mai Adamu. An fito da shi irin sokode-sokode ko ya zo cikin kasuwan Nima yake kwana. In ya zo ya zauna, in ana fira ma yana magana, ana, "Don Allah fita wurin dan kauye." Kaya yake azawa bayan shi. Yaron ga na tara kuɗi, yaron ga na tara kuɗi. Da tambaya ina yake, wai yaron ya biya ma kanshi kuɗi yana Italy.
Allahu akbar.
Ina miki maganan ga yana Germany, ya samu takarda. Ran da yaron nan ya zo, waɗanda ke ganin cewa iyayensu wani abu, su ke tambayan su kuɗi. Rana ya rarraba musu kuɗi, ya shiga lori ya wuce. Sai da ya zo wurina muke magana, sai ya ce min, "Malam Fuad, ina cikin lori na have a mixed feeling." Shi na ce mi? Ya ce, "Na yi kuka, shi na kuma gode ma Allah."
Allah, wayyo.
Me yasa? Ya ce, "Wayanda da suke ganin kamar mu, Mu ba sar, inda suke zaune ma ba za mu iya zama ba.
ni ba wani abu ba.
Yau na zo suna tambaya na kuɗi, ina ba su.
Allahu akbar.
Allah ya yi mini." Me ya kai shi wurin? Himma. Yau in da ka kira shi, za ka ce wani mai aza kaya, ko za ka ce wani dan Turai?
Na.
To shi sa inda kake yau, bil himmatul aliya, in ka sa himma, bi jiddi kulli mujiddi la bi jaddi, da ƙoƙari dukkanin mai ƙoƙari ya zamo abin da ya zamo, ba takama da kakannina ne kaza. Fahal jaddu bila jiddi bi majdi. Kai, takama da kakanni da ba ƙoƙari a cikin ina samun ɗaukaka?
Ana barin gado ka zo baka da komi ba.
To, shi sa ya kai samari, kakka duba inda iyayenka suke yau. A'a, duba me kai za ka iya ka yi. Haruna Rashid, radiyallahu ta'ala anhu, shugaba ne na musulunci, shugaba ne, malami ne, yayi nisa, an ji shi duniya. Yaron shi ƙarami wanda zai zamo shugaba, sarki wata rana, sai ya ɗauka yaron, sai ya kai yaron gidan malami, yaron na shan wahala. Sai ya zo ya iske malamin gashi nan, malamin ya sa shi aiki, shi ce, "A to ai aikin da ka sa yaron ga, ba na kawo shi ka sa shi kiwuya ba ne. Sa shi aiki ya wahala domin ya san cewa ƙoƙari da wahala da shi ake cimma guri, ba babana ne kaza, ba wani na ne kaza ba." Shi sa samari in ya tashi da ƙoƙari yake samun abin nema. Sayyidina Umar yana da ɗa da muke ce ma Ibn Umar.
Abdullahi bin Umar. Ya Sayyidina Umar ya rene shi? Sayyidina Umar bai rene shi kamar ɗan Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar ya sa Abdullahi bin Umar ya zamo hadimi gida ne na manzo Allah. Suna nan irin haka. Me yasa ake haka? Saboda yaro samari in yana tashiwa, samari ya san cewa da wahala da juriya da ƙoƙari shi zai sa a riske abin da ake nema. Ba za ka zamo wani a rayuwa gaba. In dai kana son ka yi rayuwa kamar kowa, ya kamata ka yi wani rayuwa na extraordinary. Ka rage kwananka, ka rage ciye-ciyen banza, kar ka bari kwadai ya zamo maka abin dogaro a rayuwa. Bal ka bari yawan himma da ƙillatul naumu, ƙarancin bacci. Wal ka bari abubuwa biyu su zamo maka rayuwanka, alhimma wal ijtihad. Su ne abin da samari, kowane irin aiki kake yi, zaka cimma buri.
Malam Fuad.
Na'am.
An waye gari yawanci ana zuwa makarantar boko da abubuwa, an kare, ana so a samu aikin gwamnati. Yawanci sai ka ga aikin gwamnatin ya faskara, ba samu ba. Sai ka ga ba su iya yin wani abu. Amma abin da ya sa na ɗauko wannan magana, akwai yaro da na yi tafiya kwanaki, an yi hutu, amma uwarsa shi ta je ta sa shi koyon dinki. Ka gani wannan idan ya girma, ko da bai samu aikin gwamnatin ba, yana da wani fanni. Shi yasa wani nasiha za ka yi ma ire-ire irin matasanmu da sun je makaranta, an yi school, wasu an yi digirgir. In na ce digirgir, an yi masters ma, watakila an yi doctorate degree, amma samun aikin babu. Wani ma ya samu manage da yake yi. Shi yasa sai ka ga wani sai ce shi in ba dai ya samu aikin office ba, bai yi wani aiki. Wani nasiha, ina gani wannan ma tun farko ya kamata a yi ma iyaye nasiha. Saboda idan yaro ya dawo gida ma, akwai wani sana'an hannu da ko ubansa na yi, a bari yana tare da uban yana koya ko kaza kaza.
Maluma na da wani abu, wai al-ilmu wal amal wal himma qama wartafa. Kaga ilimi da aiki da himma suna sayuwa ne su ɗaukaka mutum. Shine cikin wa'annan afkar, tunani da ya kamata a sa ma hankalin samari, shine ilimi, amfanin ilimi, izalatul jahli an nafsihi wa anin nasi. Abinda ake nufi da neman ilimi, in ka tashi zaka nemi ilimi, zaka gusar da jahilci da barin kanka, sannan ka gusar da jahilci da barin mutane. Shi yasa yau in ka nemi ilimi ba ka iya ka gusar da jahilci da barin kanka ba, ina amfani shi?
Babu.
Menene ma'anan magana na? Kowane ilimi za ka nemi, ya kamata kai da ka nemi ilimin nan, wani tasirantu za ka yi wa rayuwanka da ilimi. Kin ga maganan da kika faɗin nan, wani abu ne usulubin da inda kowane iyaye za su ɗauki da ya fabi yara. In yaro, kamar misali, I think January ga aka fito hutu mai tsawo na wata 3 na yaran wanda suke university. Wata 3 nan, yaro kar ya zo ya ta zauna ina kwana kadai. Sai ka doke shi, shi ka je ka sa shi wani aiki. In ma kana wani sadda sayarwa, ka doki yaro, in kun tashi ka kai yaro. In wani aiki kake yi, ka kai yaro. In kana da wani amini wanda yake wani aiki, doki yaron ka hada shi da amini. Ko yaya yaron ya koyi wani abu. In wata rana ya zo ya kare school, aiki bai zo ba, abin da ya koyon nan ya yi amfani da shi. Ina da wani yaro, yaron makarantarmu. Yaron da yaron ke SS, in sun ba da hanya, she baban ya ce min, "To, ni Yaron na yana electrical engineering school, shi sa zan bari yaron ya je ya ta bin wani electrician, shi yana bin electrician suna aiki. Kaman dai a ce shekara dai cikin, kaman dai wani rana ma Asabar da Ladin, shin tambi sha ce yaron bai zo makaranta, wai sun je aiki. Shin don yaron da ya yi nisa a karatu, ya zo ya yi karatu asuba ma wani zubi ya wuce. Sha aka ce min, yanzu yaron na ya yi aikin light. Na ce wa kenan, yaushe ne ya fara? Ajiya wani light da ya bata wurinmu da fan, ya zo ya gyara mini duka, ya shiga ɗakin babanmu, ya sake mai plug, ya gyara duka. Yaron da ya zo ya kare SS, yaron bai zauna ba, yaron ya kama aikin electrician, har yaron ya zo ya iya hawa pole. Ina hawa, ya iya hawa pole ya gyara light. Yanzu haka mu da baban da muka yi shawara, yanzu haka akwai rafani na yana University Takoradi, sai muka yi magana da shi, shi aka admit yaron yana electrical engineering daga Takoradi. So imagine zai kare school ne, yana tare, he has some work doing, yana da wani aikin da zai iya ci abinci da shi. So ya kamata muna gwada ma yara ilimi, muna gwada musu aiki, al-ilmu wal amal, ilimi da aiki, ilimi da aiki su ke haɗuwa su sa ma mutum ɗaukaka, su bar mutum ya zamo
ya ciru mafi sauki ba da wahala ba a rayuwa.
To, Malam Fuad, yanzu mun magana game da irin yadda matasa ba su zama su nemi sana'a, ya za mu magance wannan?
Na farko, duk waɗannan maganganun ga da muka magana duka, babban maganin shi shine a koma zuwa ga karantarwan Allah da karantarwan Annabi Muhammad Me Allah ya ce a yi, me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi,
sallallahu alaihi wasallam.
yaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya samari ya kamata ya rayu. Shine na muka ba da misalai da yawa. Manzon Allah yana ƙoƙari da samari, yana push samari. Na farko, kamar yadda muka yi bayani yanzu, in samari in ya tashi, a yi ƙoƙari a bari samari ya yi aiki. Sannan kuma a rinka ana advice shi, kar mu gaji da nasiha, saboda za ka yi ma yaro nasiha su 100 rana, kar ka gaji. Rana ɗayan da yaro zai ɗauki nasihanka, wala Allah ranan yaron zai tuba da barin wasu miyagun ayyuka da halayen da yake ciki. Isa na farko, a komar da mai shi zuwa ga addinin Allah da Annabi, a karantar da shi addini, a karantar da shi hanyar da Allah ya ce, abubuwan da ya haramta, abubuwan da bai kamata ya je nemi ba, abubuwan da ya kamata ya cire kanshi cikin. Bayan haka, a wayar da mutum ya san cewa rayuwa wajibi ne a shari'a mutum ya nemi abin da zai ci a rayuwar shi, zai rufa ma kanshi asiri. La yujadu zalika, ba a samun haka bil kasli, da kiwiya, wat tawani, da lalaci, bal bil amal wal ijtihad, da aiki da ƙoƙari. Samari a sa ɗin hankalin
shi ya fahimci cewa ya kamata yin aiki, ya kamata yin ilimi, in nemi abin da dan rufa ma kaina asiri, in rufa ma iyalina asiri wata rana. In bai aiki ne, zaman base ne. Duba Hajiya, in muna unguwa, duk wanda ka zamo mai arziki, ko wanda ka zamo mai influence, ko wanda kake kai ma mutane magana, ko wanda kake iya ka zamo mai amfanu, wayanda za ci amfaninka. In kana nan misali, sai ka ga wani yaro, yaron ga bai aiki, zaman banza yake yi, zaman shan wiwi, ce, "Zo ka ji nan, na gan kaman baka abin ga, shi sa ina son sa ka aiki. So na ta baka kuɗi kadan kadan." Ce to, shi ka je ka sa shi aiki. Yau in ya koyo aikin nan, in ya kare, ya ci amfaninka, al'umma kuma sun yi amfani da shi. Allah ya saka maka, shi kuma ya ce ma na gode.
Ban san abin da za ka ce wa jama'a ba, watakila ka so ka ba da namban ka da Allah samari sun san su kira ka.
Kira to. 0245 262 203, numba na kenan. Da limamu, da gidan Ilolori, gaisuwa na keɓancacce zuwa ga shehin namu a Dr. Sheikh Yahya Al-Amin, da babana Malam Atik, malamina kenan, Allah ya saka mai da alkhairi. Iyayenmu gaba ɗaya, su Anti Nafisa, wanda ita ce uwar gida yanzu, uwa kenan na gidan limamin Yarbawa, da sauran 'yan uwanmu duka, sisters mu duka, duk jama'an gidan duka gaba ɗaya, muna ce Allah ya saka musu da alkhairi. Na san in ban kira Maimuna ba, Hajiya ta ataki na. Sannan kuma Hajiya Maimuna, ki kuma Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya kara ma rayuwa albarka. Baban kasa, baban shugaban musulman kasa, National Chief Imam, baba kenan na Sheikh Yahya Al-Amin, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya kara mai lafiya da tsawon rai, mu kara raka juna nisa, mu samu albarkan da ke tare da su. Alhaji Abdulrauf Oga tsohona kuma, Allah ya saka mai da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna da godewa CEO wannan gida, Dokta kuma sarkin maganin arewacin Najeriya, Dr. Abdulrazak Ture, da kuma wanda ya ɗauke mu, wato Prince kenan. Ni ce taku Hafsa Kadir English, sai sabon mako idan Allah ya kai mu. Sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace ta gari